Ni ne wanda kuka fi sani da IB ɗan fim, wato IB Nasir. Yanzu yanzu nan dawa ta kenan nake duba media, nake ganin abin da yake faruwa ko ina ya ɗauka akan wannan magana kama nan da aka yi. Hakikanin gaskiya an kama ni. Wannan bidiyon ba zan iya bari sai gobe ba ne, nake ganin gwanda in yi shi a daren nan. Wallahi, wallahi, wallahi an so a tozarta ni. An nuna min ni ba kowa ba ne a rayuwar nan, saboda waɗanda suka kama ni ba ma'aikata ba ne, ba ma'aikatan civil defense ba ne. An sa su ne su kama ni don su tozarta ni. Dan da suka kama ni ba ma ofis suka kai ni ba, sun kai ni wani gida ne inda ba kowa. Kawai ana bani go ahead. Wallahi, wallahi kwana na biyu ban yi ibada ba, ban yi ibadar Allah ba, sallah wannan ban yi ta ba. Abinci wannan sai in ka ga yadda ake ma abinci sai ka riƙe baki. Na rantsi da Allah, dan me zan yi ko wanka ban ba, wallahi dawa ta kenan.
Allah ya saka.
A media ana ta magana Ali Nuhu ne yasa a kama ni. Ali Nuhu bai sani ba an kama ni ko a kama ni. Dai kawai na fito ne na ga an sa dai an kama ni. Na zo a nan garin Zaria ne aka yi abin. Na zo gidan kakanmu haka kwana ɗaya kwana biyu, to sai muka tsaya mana ɗan yin abubuwan mu kuma dai me da me. To an dai san dai na zo garin Zaria, dan da ke mutanen mu na kira Ongas da ke tana garin Zaria mun yi aiki da ita, na kira MJ Talent mun yi aiki da shi, mutanen godiya dai sun sani na zo. To kawai ina ga kawai ina cikin gida sai jina an tura mota an faka. Mota ce ta gida, kawai na ga an zo an buɗe gate an fito da ni an sani a mota. To na ina tunanin ofis za a kai ni ne, ban san mene ba, ban san me na aikata ba. Wallahi gida a kai ni, maganganu baka da fara kaza kaza, ba abin da ba a gaya maganganu na kyarar na tsangwama, sai an ga ƙarshe na me da me. Furcin da suke mun sai sun banna a gidan nan har abada ban taɓa fitowa ba. To na rasa yanzu ya akai aka sako ni, na rasa wa addu'a ce.